بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 29 ga watan 5, Jumada Al'ula, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 miladiya shekara ta 2022. Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi ya wallafa yau kusan shekara 1000 da suka gabata. ‘Yan uwa, muna babi na 14 wanda ke magana game da tsare-tsaren musulunci ta hanyar da yake kallon ƙasashe da wurare daban-daban. Malam ya gaya muna cewa a game da hukunce-hukuncen musulunci generally, a abin nan garuruwa sun kasu gida uku, da haram da Hijaz da kuma abin da ba haram ba ko Hijaz. A karatuttukanmu da suka gabata mun yi bayani ne akan me ake ce ma haram, me ake ce ma Makka ita kanta, me ake ce ma Ka'aba, ya a tarihance darajarta ta kasance, ya aka gina ta, wa ya fara gina ta, gyare-gyare da aka yi mata da ado duka a lokaci da abubuwan da suka yi ta faruwa. To bayan mun gama wannan, sai muka zo fasali wanda yake magana game da shi haramin Makka. Muka ji iyakokin haramin Makka, muka ji mafi ƙaranci a daga garin Makka inda harami ke farawa shine kamar mu ce kilomita 7. Mafi nisa shine wajen kilomita 16 ko inda ya zama abin da ya ce mil guda mil 10. To wannan kenan. Har wa yau a karatunmu na da ya gabata, na satin da ya gabata, mun ji bayani waton bambancin harami na Makka da sauran ko'ina a duniya. Malam ce akwai kusan bambance-bambance guda biyar. A satin da gabata har wa yau mun karanta bambanci ɗaya, wannan kenan a shafi na 215. Yanzu kuma za mu tashi shafi na 216. Muka ji bambanci na farko inda Makka ta bambanta ko haramin Makka ya bambanta da sauran wurare shine ba a shigowa haka nan sai tare da ihrami na niyyar hajji ko umra. Duk wanda ya zo Nan a shiga harami ba tare da harami ba ko niyyar hajji ko umra. Amma waɗanda ya zama mutanen wurin ne, waɗanda sana'arsu ce a wurin kullun su shiga harami su fito, kamar waɗanda suke aikin share-share da goge-goge da abin da ya shafi abubuwa dai na buƙata a harami. Su kan wannan an ɗauke musu saboda abin nan wato akwai tsanani ko kuma wahala, wanda kuma mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya kunci da tsanani a cikin wannan addini ba. Don haka sai aka sassauta musu, don haka suna iya shiga harami ba tare da niyya ta umra ko ta hajji ba. To wannan kenan. Yau kuma za mu tashi bambanci ko kuma hukunci na biyu, shine shafi na 216, paragraph na ƙarshe na can ƙasa. 216 paragraph na ƙarshe. Mala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wal hukmu Thani alla yuharaba ahluha li tahrimi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qitalahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yaƙi mutanen Makka a cikin garinta, kamar da muka ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lalle Allah ya haramta a yaƙi waɗanda suke cikin wannan, ko shi abin da Allah ya halatta mashi wani ɗan lokaci ne, sa'ata min nahar, kuma daga lokacin a hadisi sai na Abu Huraira Makka ta zamo harami har ila yawmil qiyamati. To ba a yaƙan mutanen da suke cikinta. Fa in bagau ala ahlil adli, ko da ko sun yi tawaye, ahlul baghi, ko da sun yi tawaye ga waton legitimate gwamnati, gwamnati wadda an yadda da abin nan nata, zamanta shugaba. Kun san yana cikin kaba'irori da abubuwan da ake zartar ma mutum har a yaƙe su, har shi kai zuwa ga hukuncin kisa idan mutum ya yi tawaye. Tawaye ba ƙaramin bala'i ba ne. Tawaye shi ke sa a zo a yi ta kashin mutane. Don idan babu gwamnati, Allah ɗaya san bala'in da zai faru. Yanzu mu duba 'yan uwanmu mutanen Somaliya. Rashin gwamnati yasa shekara da shekaru tun lokacin da gwamnatin ta faɗi aka yi ta 'yan Somaliya suka yi ta kisan juna. An ce a Somaliya kusan duk a duniya babu inda yake da waton dama na su zauna lafiya irin Somaliya. Na farko yarensu ɗaya, addininsu ɗaya, mazhaban nan da suke bi ta addini ma mazhabar Shafi'iyya suke bi, duk Shafi'awa ne mutanen Somaliya. Muna jin wannan? Sannan ƙabila ɗaya. Kai kan akwai many factors waɗanda za su sa a ce ba a samu tashin hankali da tashin tashina a Somalia, amma saboda rashin shugabanci suka kwashe shekara da shekaru suna kisan junansu. Somalia ta fi ƙasashen Larabawa dama na su zauna lafiya. Yanzu ka ɗauka ka ce Saudiya. Saudiya akwai 'yan Shi'a. Duk da cewa ko su Somaliya yanzu saboda faɗan da ake an samu Shi'a ta shiga da wasu aƙidu, amma dai a ainihin akan turbar da suke ta ahli sunna generally. To don haka shi tawaye ana yaƙar duk wanda ya yi tawaye ga gwamnati wadda ake wa biyayya. Ko da ko gwamnati ce ta zalunci, binta ya fi zama alkhairi bisa ga mata tawaye. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim in ko da sun yi tawaye nan faqad zahaba ba'dul fuqaha'i, wasu daga cikin malaman fiqhu sun tafi ila tahrimi qitalihim ma'a baghihim, duk da cewa wannan tawayen ba ƙaramin laifi ba ne, ya haramta a yaƙe su. Mun gani? Kun Kenan based on wannan ra'ayi, yaƙar da wannan me yake da suna Hajjaj ibn Yusuf yayi wa Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, kun gani bisa ga zalunci. Duk da cewa Abdullahi ibn Zubair yana da waton hujja mai ƙarfi ta ganin bai kamata shi mubaya'a ba ga Abdulmalik ibn Marwan. To almuhim, ga wannan ra'ayi na malaman fiqh ɗin nan, abin da suka ce ba za a yaƙe su ba saboda alfarmar wannan gari na Makka. Sai dai abin da za a yi, wa yudayyiqu alaihim hatta yarji'u an baghihim, sai a takura musu. Suna cikin harami ko duk abin da suke nema na necessity na rayuwa a takura musu har sai sun komo sun yi biyayya ga legitimate gwamnati. Wa yadkhulu fi ahkam ahli al-adl, sai su ya zama su yadda da shugabancin gwamnati wadda ita ce kowa sawadin nasu suka yadda da ita. Kun gani, duk wani abubuwa na siyasa da na takurawa da za a yi musu domin su shigo cikin wannan a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, to sai a yi musu. Amma dai saboda alfarmar Makka ba za a yaƙe su ba. Malam ce wallazi alaihi aksarul fuqaha, amma ra'ayin da mahi yawa majority na malaman fiqh suka tafi. Kun ga wannan ra'ayi ne na wasu daga ciki, dan shi ne ce ba'dul fuqaha'i. To amma generally a tafi majority na malaman fiqh annahum yuqataluna ala baghihim, za a yaƙe su akan wannan tawayen da suke, idza lam yumkin radduhum anil baghi illa biqital. In ya kasance ba a iya mai da su su saraya su komo akan gwamnati sai an yaƙe su. Wasu kun san idan suka yi 'yan tawaye ba sai an yaƙe su ba, za a zo a zauna politically in amicable way a yi resolving ɗin issue, ko ba haka ba? A zauna, meye kokenku, me kuke jayayya, to gashi muna son kaza da kaza da kaza, su kawo abubuwa 100. Idan suka samu alal aƙalla 50 ko 60 sun ci riba, sai su dawo. Wasu kuma tawayensu bai yiwuwa sai da yaƙi, sai an yaƙe su. Saboda ƙila an yi ta attempt, an zauna ɗaya, an zauna biyu, babu ta hanya, abin ya zama abin nan babu gaba babu baya. To don samun kwanciyar hankali, Malam ce in aka kai wannan matakin na ba a iya mai da su su dawo ga gwamnati wadda take legitimate gwamnati sai an yaƙe su. To majority na malamai sun ce za a yaƙe su ko da cikin harami ne. Me dalilin su? Malam ce li anna qitala ahli al-baghi min huquqillahi ta'ala. Saboda yaƙar 'yan tawaye cikin haƙoƙin Allah ne maɗaukakin sarki, allati la yajuzu an tuda, wanda baya halatta a zubar da wannan hukuncin Allah, haƙoƙin Allah. Wali an takuna mahfuzatun fi haramihi aula min an takuna muda'atun fihi. Ai ma in ana magana, mala ya ce a kiyaye haƙoƙin Allah a cikin harami yafi ko ina cancanta bisa ga inda ba harami ba. Saboda saba ma Allah a cikin harami ya fi ko ina zunubi da tsanani fiye da ko ina. Haka ma shi ma kiyaye haƙoƙin Allah ya fi ko ina, harami ya fi ko ina cancanta a kiyaye haƙoƙin Allah fiye da ko ina. To don haka haƙoƙin Allah shine ɗan tawaye a mai da shi ta kowace hanya, ta hanya ta waton a zauna kan teburi, kan kujera, a yi yarjejeniya, ko ta yaƙa shi da ƙarfin kulhi ya dawo, ko ta wasu hanyoyi, duka sai an yi saboda haƙoƙin Allah. Kuma jama'a, wannan tawaye da kuke gani, yaƙarsu suna cikin laifuffuka guda bakwai Da laifi har na a kashe mutane, har a kashe mutum. Na ɗaya, yin shirka da Allah. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Na biyu, in mutum ya kashe wani, yana cikin abin nan. Na uku, zina tana cikin hukunce-hukuncen da za su kai har ga abin nan a kashe mutum. Na huɗu shine wannan tawaye, idan mutum ya yi tawaye ga gwamnati, kun gane ko? Ya yi tawaye ga gwamnati, to za a yi mashi abin nan, za a kashe shi. To wannan tawayen ba ƙaramin fitina ba ce, saboda ana son zama da abin nan. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mutane su zauna cikin gwamnatin abin nan zalunci shekaru aru-aru ya fi musu alkhairi bisa su zauna ko da awa ɗaya ce ko babu shugabanci. Saboda rashin shugabanci, jama'a, a ko'ina in babu shugabanci abubuwa lalacewa suka yi. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce idan ya aika mutum, ya aika mutane errand suka fi mutum biyu, suka kai uku, sai ya sa musu shugaba. Saboda muhimmancin shugaba. In kuna ku biyu ne za a bakku, halin mutum sai ya zama ko wasu factors su sa mutum ya zama shine by implied shine shugaba. Ko ta gehen shekaru, ko ta gehen wanda zai ɗauki nauyin aljihun shi. Don kusa akwai babban aljihu. Aka ce an tambayi waye aka tambaya, Bafilatani ne ko Kanuri ne? Wa aka tambaya wai da kai da waye da waye, ce babban shekaru ko babban aljihu? Eh, to in kuna ku biyu, wasu factors za su saka a gano waye babba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutane suka kai uku, sai ya sa musu shugaba. Kai, saboda muhimmancin shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a binne shi ba sai da aka saka shugaba. Saboda wani abu na iya tasowa. Kai ka san duk abin da babu shugaba ana zaune kara zube, abin ba zai yi ba. Dan shi ne cikin alkhairi da ɗaukaka wanda Allah ya wa wannan ƙasar tamu ta gefen musulmi, ko da Turawa suka zo sun same mu muna da structure ta shugabanci tun daga abin nan ƙaramin unit wanda za a iya kira shi ward har zuwa abin da za a iya kira shi har zuwa shugaban ƙasa. Tun daga mai anguwa har zuwa dagaci, har zuwa hakimi, har zuwa abin nan basarake, har zuwa shugaba na gaba ɗaya wanda sarakuna suke ƙarƙashin shi. Wanda a wancan lokaci kun ga kamar sarkin musulmi shine shugaba na khalifa na musulmi baki ɗaya, kamar matsayin shugaban ƙasa. Sarakuna waɗanda suke riƙe da manya-manyan gundumomi da manya-manyan garuruwa su ne matsayin kamar ka ce gwamnoni. Sai kuma hakiman da suke da su, su za ka iya kira kamar ka ce ƙila irin ciyamomi wanda suke riƙe da gundumomi. Bayan su akwai abin nan, akwai dagatai, akwai masu unguwa. Don haka kai kan akan wannan mala yake cewa majority na malamai sun tafi akan cewa a kiyaye hakkin Allah a harami ya fi cincinta fiye da ko ina inda ba harami ba. Kamar da kasan saba ma Ubangiji a harami ya fi ko ina musiba fiye da ba inda ba harami ba. To fa amma iqamatul hududi, to yanzu ba an ce za a idan mutane suka shiga harami suka yi tawaye za a yaƙe su ba akan ra'ayi na majority ba. To yanzu zartar da haddodi, yi ma mutum haddi. Mala ce fa amma iqamatul hududi fil harami, amma tsaida haddodi a harami. Me haddodi, jama'a? Mutum yayi sata, a gutsure mishi hannu, bayan tabbatarwa da matakan da musulunci Yi zina, in ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa ba a yi mashi bulala. Mutum yawa wani ƙazafi, a yi mashi ƙazafi, a yi mashi bulala 80. In ya sha giya haka ma a mashi. Tuqamu fihi ala man ataha wala yamna'u al-haram min iqamatiha sawa'un ataha fil harami aw fil hilli. Thumma laja'a ila al-harami. Mala ya ce duk wanda ya aikin da ya kamata a yi mashi haddi, to harami bai hana a yi mashi haddi alaman ataha, wanda ya aikata, wanda ya yi wannan aikin. Kun gane ko? Ya aikata wannan aiki, to harami ba zai kiyaye azzalumi ba. Kun gane ko jama'a ko? Shin kuma duka ɗaya ne, cikin harami ya yi wannan laifi wanda ya kamata a tsaida mashi haddi, ko kuma a wajen harami ya je ya laifi ya rugo da gudu ya shige harami? To harami bai tsare azzalumi. Dan in mutane suka san haka, mutum zai zo ya yi abin nan takakka, ya hau hakkin wani, ya zo ya koma cikin harami ya zaman shi. To Imamu Shafi'i ya tafi akan wannan. Kun gane ko jama'a ko? Don haka za a tsaida mashi harami. Amma Abu Hanifa, qala Abu Hanifata, Imam Abu Hanifa ce in ataha fil harami uqimat fihi. Inda kawai za a yi mashi hukunci in yayi wannan laifin a harami. A cikin harami yawa ma wani ƙazafi, a cikin harami wal iyazu billah ya aikata aikin ɓanna ko yayi sata, to duka za a yi mashi. Amma in ba harami ba ne, za a jira shi sai ya fito, a takura mashi sai ya fito domin a zartar da wannan hukunci, saboda daraja da alfarma da ɗaukaka da Allah ya ba wannan wurin mai albarka. To mun ji hukunci na biyu ko? Ba mu manta su ba ko? Na ɗaya, ba a shiga harami sai da ihrami, ihrami na hajji ko na umra. Wannan satin da ya gabata muka yi shi. Na biyu wanda muka karanta a yau shine idan ma 'yan tawaye, rebels, mutum ya yi tawaye, muka ji wasu daga cikin malamai suka tafi cewa za a dai takura mashi har shi fito, amma ba za a yaƙe su ba. Amma mun ji ra'ayi na majority na malamai cewa saboda gravity na offense na tawaye da bala'in da zai iya haifarwa, to za a takura musu, za a ma yaƙe su ko da cikin harami ne. Wannan kenan. Sai mu je na uku. Malam ce wal hukumu thalith, hukunci na uku, tahrimu saidihi ala al-muhrimina wal muhillina min ahli al-haram wa man tara'a ilayhi. Ya haramta waton farauta ga mai ihrami da hajji ko umra, kai har da ma wanda ba hajji, bai da ihrami na hajji ko umra, wanda ya zama muhallil, wanda bai ɗauke da wata niyya ta hajji ko ta umra, in dai as far as yana cikin harami, to ya haramta ya yi farauta abubuwan da ake farauta. Mina ne ake farauta? Eh? Dabbobin da ba na gida ba ko? Yace min ahlil haram, na mutanen haram. Wa man tara ilaihi, haka nan wanda hanya ta bi da shi. Hanya ta bi da shi, sawa'an a matsayin ya zo hajji ne ko umra ko wani aiki ya kawo shi, baya halatta shi farauta. Saboda faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wa man dakhalahu kana amina. Wanda ya shiga wannan wurin ya zama fa amintacce. Kun ga nan amintacce ɗin nan ba ɗan adam ba kawai, duk da cewa man nan lil aqil, malamai suka ce wai mai hankali ake nufi man, amma majority na malamai sun tafi akan cewa wa man dakhalahu kana amina, an ce haka litaglibi. Ai man ɗin nan sawa'an mai hankali kamar Idan mutum ya kama ya yi farauta, ya kama abin farauta, to wajibi ne ya sake ta. In bai saki wannan farauta ba, ya yi kuskure, kuma za mu je a abin da zai biya. Fa in talifa fi yadihi dhaminahu bil jaza'i kal muhrimi. In dabba da ya farauta bai sake ta ba kamar da aka ce ya sake ta, har ta zo waton tattalaha ta halaka, talafa nan halaka. Kun gane ko jama'a? To nan zai biya ta kamar da mai hajji ko umra wanda ya yi farauta lokacin da cikin ihrami ɗin nan zai biya. Mina ne a gwargwadon wannan abin nan dabba ɗin. Don haka kal muhrimi. Wa haka za laurama, haka nan idan ya yi jifa min alharami saidan fil halli daminahu li'annahu qatilun fil harami. Haka nan yana cikin harami sai amfani da wani abin harbi ya harbo wata dabba wadda take wajen harami, duka ɗaya ne. Bai cewa to ai dabban nan cewa an kai wadda take abin nan, a'a, da abin da yake ciki da kai da kake ciki duka an haramta muku ku yi abin nan. Don haka ba wai dabbar bace kawai, bai kamata wanda yake cikin aminci ya yi amfani da wannan amincin ba ya cutatar da wani wanda yake cikin abin nan. To don haka da mutum ya yi farauta yana cikin harami, ita kuma dabba tana wajen harami, to still dai zai biya. Kun gane? Wa haka za law rama min al-hilli saydan fil harami daminahu li'annahu maqtulun fil harami. Shi ma haka vice versa, akasi. Sun kuyi ko? Kun gane vice versa? Wancan muka ce yana cikin harami ya yi farautar dabba da take wajen harami. To haka yanzu yana wajen harami, wata dabba ita kuma tana cikin harami, ya harbe ta, still dai sai ya biya. Duka hukuncin ɗaya ne. Don haka hukuncin duka hukuncin abin ga other way round ne. Wala sayda fil hilli thumma udkhila al harama kana halalan lahu inda Shafi'i rahimahullah. Haka nan wajen Imamu Shafi'i da wasu ma daga cikin malaman Malikiya, baya halatta mutum ya yi farauta a waje ya shigo da dabba ta farauta a cikin abin nan, musamman ga wanda yake da ihrami. Wa haraman alaihi inda Abi Hanifa, wajen Abu Hanifa ma haramun ne. Mun gane ko? Wala ya harumu qatlu ma kana mu'dhiyan min as-sibai wa hasharatil ardi. Sai dai mu sani farauta aka hana, amma abin da ya zama yana cutatarwa daga cikin dabbobi masu cutarwa, dabbobi masu abin nan hiƙa, irin zakuna, irin kura, dukkan dai wannan dabbobin, irin su damisa, duk wannan dog family ɗin da kai ma wanda ba dog family ba, duk dabbar da mu'uziyan wadda take cutarwa, to idan tana cikin harami ba mutum ba za ta cutatar da kai, ya halatta ka kashe ta. Wa hasharatil ardi, da ƙwari na ƙasa, kamar da ya zo a cikin wani hadisi cewa ana kashe su fil hill wal haram. Mina ne ɗaya jaɓa da kunama da maciji. Mun gane ko? Su kan wa'annan a lokacin hil da haram duka za a kashe su. To don haka duk wa'annan ƙwarai Haramta mutum ya abin nan ya tsinke ta. Wala ya haramu qata'u ma garasahu al-adamiyyun, sai dai abin da ɗan adam ya shuka irin fulawa da wani abin nan shi kan ba a haramta ba. Kama la ya haramu fihi dhabhul anis, kamar da bai haramta a yanke dabbar gida ba, al-anis. Kun gane ko? A dabbar gida. Kun ga can asiba ake kiransu wanda ba na gida ba. Su kuma wannan al'anis da turanci suke kiransu, asiba suna kiransu wild animal ko? Na gida kuma domestic. To wannan yes, to su ne al'anis. A ka gani ai cikin hikima ta Allah, Allah bai wa mutane, bai aza musu abin da ya fi ƙarfinsu. Rabbana la tu'akhidna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka dabbobi na gida wanda aka saba da su, anis daga sabawa ne. Mun gane tun daga kaza har abin da ya kai abin da ba komai a yanke su cikin harami. Kun gane ko? Bal ma ya halatta kamar da muka ana hadaya da fidiya, ko ba haka ba? Min alhayawan, na dabbobi. Wala ya harumu ra'ayul khalahu, baya haramta kuma har wa yau a ciyawa ta abin nan mutum ya yi tattalinta, ya yi tarbiyyarta, ciyawa ta fito mutum ya riƙa bata ruwa da sauransu. Kun gane ko? Eh, kamar can da ya zo na cewa ya haramta a yanka khalahu, to nan ra'ayuhu tarbiyyar shi bai haramta ba. Wa yadmanu ma qata'ahu min mahdhur shajarati, sai dai abin da aka haramta wadda ta fito da kanta da wanda aka haramta, idan mutum ya yanke shi zai biya. Miye zai biya? Fa yadmanu shajar al-kabira bi baqara. Bishiya babba idan ya yanka ta, abin da zai biya na fidiya in lokacin hajji ne ko umra, shine zai yanka abin nan a saniya. Wa shajarar sagira bishat, ita kuma abin nan ƙaramar bishiya shine rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru. Ya ce shat duka yana ɗauka wannan dangogin guda huɗu jama'a. Ya ka ce shat, tumakai da awakai su ake ce ma, amma in an ka ce adda'an, to adda'an tumaki kawai yake nufi. Kamar idan aka ce alma'iz, shi kuma awaki kawai yake nufi. Mun gane ko? Amma in ka ce shiyah, to duka wannan dangogin guda biyu. Mun gane? Wal ghusna min kulli wahidin minhuma yasqutuhu min dimani asli. Hakanan idan mutum ya cire kututturen dutse da abin nan bishiya, kun gane ko? To shi ma dai abin da zai biya, in babbar bishiya ce zai biya da saniya, in karama zai biya da abin nan tunkiya ko rago ko akuya ko bunsuru. Wala yakunu mastakhlafa ba'da qat'i al-asli musqitan li diman al-asli. Yanzu a kaddara mutum ya yanke a abin nan wani fat na bishiya, ya biya tunkiya ko ya biya saniya, to ya dawo ya kuma abin nan ya yanke, ya sake yankewa, still dai zai sake biyan wannan. Shi yake nuhi da wala yakunu mastakhlafa ba'da qat'il asli. Abinda ya ba da na biya na mai ya yanke akuya, sannan wani lokaci ya dawo ya yanke abin nan, still dai bai cewa to ai gaba ɗaya in ma gaba ɗaya na cire tunkiya zan ci abin nan, to amma rabi na cire, to still dai zai sake biyan wannan a garama da aka aza mashi ko kuma fidiyar da aka aza mashi. Almuhim jama'a, wannan mun ji shine na huɗu. Na ɗaya muka ce ba a shiga harami sai da ihrami na hajji ko umra. Na biyu muka ce baya halatta a yaƙi abin nan ahlul baghi, 'yan tawaye, sai da wasu dalilai daban. Na uku, yanke bishiya a abin nan a cikin abin nan harami. Ok, na uku shine farauta, na huɗu shine yanke bishiya. To sai na biyar na ƙarshe. Bambanci na biyar shine kira al-hukm al-khamis. Hukunci na biyar, an laysa li jami'i man khalafa dinil islam min Da yasa kuke jin mafi yawa yana kawo maganar Shafi'i, saboda shi wannan malamin ba Shafi'i ne. To kun ga kuma mafi yawa mutum ya fi sanin in dai ba zaratan malaman da sun ƙware wajen fiqhul muqaran, comparative jurisprudence, to za ka ga mutum mafi yawa inda ya yi mastering shine mazhabar shi. Wannan da yake kawo ya ce Imamu Shafi'i ya tafi, bai hana wasu mazhabobi suna da wannan ra'ayi, amma dai shi abin da ya mastering na mazhaba ce haka ne. Kun gane ko jama'a ko? To shi ne na ya ce baya halatta kai ko da hanya mutum ya wuce. Sai dai waje waza Abu Hanifa ta dukuluhum ilayhi idza lam yastawtinuhu. In dai wucewa ne kawai hanya, babu komi, as far as dai ba su zauna a cikin harami ba. Abinda aka haramta, wa fi qawlihi ta'ala innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Haƙiƙa mushrikai najasa ne, baya halatta gare su su shiga masallaci mai alfarma daga yau, daga wannan shekara ranar da aka yi fatahu Makka. Allah saukar da wannan aya. Can da mushrikai suna zuwa su yi tsawafin ɗakin Ka'aba, su yi shi a zindir babu kaya. Masu kuɗinsu su ne suke waɗanda suke ahalul haram za su ba su kaya haya su saka. Amma kayan da suka zo da su, saboda jahilci irin na jahiliya, wai kayan da suka saba ma Ubangiji da su ba za a yi ɗawafi da su ba. Don haka in mutum bai da kuɗin da zai yin hayar kaya, sai dai yi ɗawafi zindir. Mushrikai. To tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatahu Makka, Allah ya saukar da wannan aya, innamal mushrikuna najas. Mushrikai najasa ne, fala yaqrabul masjidal harama. Daga yau kada su sake kusantar masallaci mai alharma ba da amin haza, daga wannan shekara an rufe. Don haka nan duk wani mai wani addini wanda ba musulunci ba, muna ji ko jama'a ko? Mushriki ne. Me mushriki? Wanda ya haɗa Allah da wani. Duk wanda bai bauta Allah mushriki ne. Yanzu Kiristoci da Yahuda suna cewa ba mushrikai ba, mushrikai ne. Allah ya gaya mana laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha. Wannan irin shirka ya kai wannan? Mutum ya ce Allah uku ne, ka haɗa Allah da wani. Don haka mushrikai ne. Haɗa Allah da bauta. To don haka malam ya ce baya halatta su shiga masallaci mai alfarma, sawa'an wannan waɗanda suka abin nan. Na. Ta. To ka san malam mun ce a bar da abin gan karatun, kuma wannan karatun yana tafiya shekara da shekaru har bayan mutuwar mu zai kasance. Wani abin nan, don haka ina ganin ƙyale shi. Wani aka ce mota shi tana ta kuka abin nan, kuma gobe in bata nan to shikenan. Bai kamata ba, ko mi kuka gani? A bai kamata a yi distracting ɗin karatun mu ba da number wayan mutum. Ko faɗi tsakani da Allah fa. Eh? Ba magana ta afuwan ba, haƙƙi ne na jama'a. Nan da kuke ganin wannan karatun akwai miliyoyin mutane masu kallon karatun nan wanda sun fi wannan abin nan. Eh? Kun gane jama'a? Yes. To, daga yau, to don haka a wannan kenan. Don haka nassun yamna'u ma adahu, duk wanda ba musulmi ba, fa in dakhalahu mushrikun uzzira. Idan wani mushriki ya shiga masallaci mai alfarma, ya shiga wannan harami, a yi mashi ladabi. Don me aka ce nan uzzira? Babu inda ake ta'aziri inda babu wani specific hukunci. Wannan discretion ne na alƙali ya duba gravity na offense da shi wanda ya yi wannan kuskure, how he conducts himself. Yanzu mutum biyu za su zo su yi kuskure, su zo su yi laifi, amma idan suka zo Gaban alƙali, alƙali ko wani yana duba surrounding circumstances da aka yi kuskuren nan, da yadda mutum wanda ya kuskuren nan ya yi laifin nan, yadda ya yi conducting ɗin kanshi. Yanzu mutum ne ya zo ya yi wani laifi. Kun gane? Yanzu misali, mutum ne ya zo ya yi wani laifi. Da ya yi laifin nan, ana zuwa gaban alƙali sai ya ce wallahi kuskure ne, na san kan a kuma ban sani ba, ban san wannan kuskure ba ne. Kun gani, ba a ɗauka kuskure a rashin sani ya zama dalili na yafe mishi, ko ba haka ba? Da an kai haka, gobe duk wanda ya yi laifi zai ce bai san kuskure ba ne. Ai ya kamata ka sani. To amma ya ce to ina neman alfarmar kotu saboda rashin sani na a yi min a sassauta min. Shi kuma wannan da ya laifi da ya zo ya ce eh, na yi. Duk mene ba tara ba ce? Ku faɗi ko nawa ne za a ba da tara in biya. To kaga hukuncin su ba ɗaya ba. Shi wannan ya ci shi tara ya kamata a yi mashi horo ne. Shi wancan wanda abin nan sai a ce to dama abin da doka ta ce wannan tarat daga 500 har zuwa 10,000 alƙali na iya yanke ma. Don haka yanzu minimum abin da za mu iya abin nan hawa 500, je ka biya 500. Kun gane? To dan shi ne inda duk ka ji ta'aziri, to wannan a discretion ne na alƙali. Don haka malam ya ce wanda ya shiga fa inda khalahu mushrikun uzzira, ai mashi ta'aziri, alƙali ya duba ko shi shugaba ya duba hukuncin da ya kamata. Inda khalahu bi ghairi izini, in ya shiga ba tare da izini ba. Wa in lam yastabih qatlahu, duk da cewa bai halatta a kashe shi ba, ba a kashe shi. Kun gane ko? Wa in dakhalahu bi iznin lam yu'azzab, amma inda wani izini ya shiga babu wani ladabi da za a yi mishi. Wani izini? Izini wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wani ya mashi izini duk da cewa kuskure ne individual ya shigar da wani abu, sai dai wa unkira alal azini lahu, wanda ya bashi izini ana yi mashi inkari. Don haka yanzu wanda yake cikin harami, gidansu cikin harami yake, sun haɗu da wani can karatu a garin a Los Angeles, ya ce to Allah ina son in zo mu yi hutu tare da kai. Ya ce to zo mu je. Shi ba musulmi ba ne, ɗan abokin shi ne can wanda suke karatun economics, ko mu ce law, barista, ko ba haka ba. Ya zo ya abin nan, to za a yi mashi inkari, kuma in aka gano ba musulmi ba ne ya shiga da shi, kun gane ko, ba za a yi mashi komi ba. Sai da wa uzzira in iktadat haluhu ta'zir. Har wa yau idan yanayin yadda yi wa shigat ya kamata akwai dubious abin nan, to ya kamata a mashi abin nan ladabi. Kamar ya san ba a shiga, an hana, sai ya shigo ta wani gefe ya yi claiming ɗin shi musulmi ne ko wani abu, to nan za a mashi ladabi. Wa ukhrija minhu al-mushriku aminan, sai dai har wa yau ba za a taɓa shi ba, za a fitar da shi amintacce. Wa man dakhalahu kana amina. Ku ji adalci na musulunci. Kun san wannan yana cikin tambayoyin da Kiristoci da Yahudawa suke yi musamman ga malaman comparative religion. Kun san malaman comparative religion suna da aiki fa ba ƙarami ba. Musamman irin su Ahmad Deedat da irin su Zakir Naik, tambayoyin da suke karɓawa babban malami wanda ya kai abin nan baya iya karɓa su don ba fagen shi ba ne. Don wata magana ba ta direct, ba ta ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba ce. Magana ce ta logic. Magana ce ta ai musu magana da language da suke fahimta. Dan shi wancan arnan bai san darajar ƙala Allahu ba, bai san darajar ƙala Rasulullahi, da ya sani da ba a kai haka gare shi ba. Don haka shi yadda ka yi musu magana irin tasu. Kana ganin yadda Zakir Naik, Allah saka mashi alkhairi, yadda yake fuskantar irin wannan mutane. To kaga suna cikin tambayar da suke wai don mi su ya halatta mutum ya shiga mai sunan garin nan nasu wanda sun san mai tsarki?
Jerusalem. Sannan mu bai abin nan ba. Cikin tambayar ko Zakir Naik ko Ahmad Deedat, Allah ya ji shi da rahama. Amma ku kuma ba ku yarda da naku ba. Don haka tunda ba ku yarda da namu ba, ba naku ba ne. Don wasu tambayoyi na abin nan, kun gane ko? To yanzu ka ga mu irin ɗaliban ilimi, in irin wani tsohon kafiri ya mana wannan tambayar, kila ba mu iya ba da wannan ansa, cewa za mu yi Allah ya ce haka, shi kenan mu tsaya nan. Mu muka san darajar Allah, shi bai san darajar Allah ba. Don shi ne yana da kyau komi a fuskanci wanda fas'alu ahlal dhikri. Komi ilimin ka bai kamata ka je ka yi muƙabala da wanda abin nan nan da nan sai a buge ka. Kun gane ko? Iyawa ce. Suna da hanyoyi da suke abin nan na fusatar da mutane. Ana iya zuwa saboda an ka gani kana saurin fushi, sai ko shi tafka wani sabo sai ka fusata. Kai ka san darajar Allah, sai shi abin nan, sai shi fusatar da kai. Kai kuma da an zo ma ta gefen aka fusatar da kai, mutum mai fushi mai rauni ne. Ta wannan weak point ɗinka sai ya buge ka. Kun gane ko? To wannan dai na cikin tambayoyin da suke yi. Malam ya ce nan, wa idza arada al-mushriku dukhula al-harami li yuslima fihi muni'a minhu hatta yuslima qabla dukhuli. Yanzu mutum ne ya zo ya ce zai shiga musulunci a harami, a masallacin Makka, za a hana mai shiga, ya musulunta kamin ya shigo. Inda babu wanda ya ce dole sai ya zo cikin harami ya musulunta. Ba dai musulunci yake so abin nan ba. Kun ga wannan yana cikin wata hikima, don wani idan aka rufe shi ya shiga ba tare da izini yana mushriki, sai ya ce ai zuwa yayi musulunta. To don haka tun can ya fara musulunta kafin abin nan. Kun gane ko? Wa idza mata mushrikun fil harami, idan mushriki ya mutu a harami, to harama dafnu, ya haramta a binne shi fihi a cikin harami din. Wa dufina fil hilli, sai a kai shi can wajen harami. Fa in dufina fil harami, in aka samu kuskure aka binne shi a harami, malam ya ce nuqila ila al hilli. Ayi abin exhume, exhume ake ce mishi komi, a fitar da shi, kwaso gawa abin a fitar da shi harami saboda darajar da harami yake da ita. Sai da sharaɗin illa an yakuna qad baliya, sai fa in ya ruɓe, tsutsa ta fara cin shi, sannan kuma sai a ƙyale shi. Saboda mi? Fa yutraku fihi kama turikat amwatul jahiliya. Sai a bar shi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka samu bayan an saukar da wannan aya, still akwai kaburukan kafirai, amma sun riga sun duddige, buliya sun duddige. Annabi ya ba su, bai ce a kwashe su ba, a share su. Kun gane ko? Afallahu amma salafa. Wannan kenan. To amma wa amma sa'irul masajidi, amma sauran masallatai wanda ba haramin nan na Makka ba, fa yajuzu an yu'zana lahum fi dukhuliha, ya halatta ai musu izini su shigo jama'a. Sauran masallatai wanda ba harami ba ya halatta har a shigo. Yanzu kan ana iya shigowa da mushriki, wani kirista ko ba yahude ko mai bauta wuta, a zauna, ya zauna nan a yi muƙabala da shi, in muƙabala ce za a yi. Ko ya zauna nan, wani ilimi da yake da shi wanda ake buƙatar shi ya yi muna lacca. Kun gane ko? Kun ga ko yanzu da an gayyato wani kafiri ya yi lacca, yanzu za ka ji duk duniyar Najeriya ta duka. Ai abinsu ya kawo. Har cikin masallaci suka shiga da kirista shi lacca. Kun gane ko? To babu komai. Kun ga shine amfanin ilimi ko? Amma fa abin amfani yanzu wannan fitilun da kuke gani da fankoki da wani fenti ya zama sai wani ƙwararre ko irin sa wannan tiles ɗin, kun san sai highly professionals ke saka su ko? Musulmi kila saboda to kafirin mushriki sai ya zo ya saka muna. Sai dai a tsaya da yana sakawa yana rubuta cross. Kun san suna ƙiyayya da mu. Shine yanzu sai ka yi mamaki, wai me za su samu wai idan suka yi atamfa mai cross? Ni ina har yanzu abin yana bani mamaki fa. Ko wai a yi ƙur'ani ɗan small size a sa ƙarƙashin takalmi a riƙa takawa. Wai sai ka yi mamaki, to yanzu su ba su da masaniyar cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rufi'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi, duk ba su san wannan ba.
Mushriki ya shiga yanzu a yi gyaran wuta, wani ƙwararre ne wanda babu mai iya gyaran chandelier ɗin nan sai shi, sai a kawo shi ya gyara. Kun gane ko? Wannan kafet babu wanda zai iya saisaita shi sai shi, sai a kawo shi ya gyara, sai a samu wani amintacce ya tsaya tare da shi. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce la yajuzu an yu'zana lahum fi dukhuli bi hal. Kun gani nan mazhaban mu ta Imam Malik, dan shi ne yana da kyau ya zama kana leƙawa sauran mazhabobi. Ga mazhaban Imam Malik fa, no matter how, in babu dai wanda zai iya aikin nan fa, sai dai a yi haƙuri kawai. Ina Mama Ali? Eh, wanda dole sai an tsaya ma Malikiya. Kun san ba wanda ya Baba Ali zama rikakken ɗan Malikiya. Shi dai ko ina ni Malikiya ta ce, to yanzu Malikiya ta ce no matter how, in dai babu da wani professional musulmi, bai halatta a zo da wani arne ya aiki. Wannan zanen ba zai yi ba, fankan nan ba zai gyara ta ba, lasfikan nan da aka sayo ƙila daga can US States suke cewa ko ba mai iya gyara ta sai shi, shi yake da technology. Don haka sai dai a yi haƙuri, ta lalace a yi haƙuri. A mazhabin Malikiya bi halin kowane dalili bai sa abin nan. Kun gane ko? To kun ga yanzu sai mu ɗauko wata ƙa'ida ta musulunci wadda take cewa iza daqa ittasa. Lokacin da abu ya ƙuƙunta sai musulunci sai ya faɗaɗa. To yanzu sai mu hita daga mazhabin Malikiya, sai mu ɗauko mazhabin Imamu Shafi'i da wasu malamai na cewa in akwai buƙata a shigo da shi masallacin Annabi ya aiki. Kun gane ko jama'a ko? Wani ilimi wanda muke buƙata. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Jazakallahu khairan. To don haka wannan karatunmu na yau, Allah shi ƙara mana fahimta. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Game da ganin mutane da yawa an yi tafiya, muna roƙon Allah wanda suka yi tafiya, Allah ka kai su wuraren da suka tafi lafiya, ka mai da su lafiya, su yi farin gani, su yi farin dawowa. Ya Allah, wannan bukunkuna da ake cewa na Kirsimeti da na ƙasa, Allah sa a yi su lafiya a wanye lafiya. Allah kada ka kawo mana tashin hankali cikinsu. Allah taimaki ƙasanmu ya ba mu zaman lafiya. Don mun roƙi zaman lafiya a yi su lafiya. In ba a yi bikin Kirsimeti lafiya ba, duk gaba ɗaya kowane mu zai abin, ko ba haka ba? Ehen, su yi abin su lafiya, ba mu ce halal ne ba. Kun gane ko? Ehen, in yanzu aka zo aka saka bom, kun gane ko? Ko abin nan, kaga da musulmi da kowa zai abin. Don haka Allah shi tsare mu, ya tsare ƙasar mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah bismillah.
Akwai tambaya akramakallahu.
To Allah ya sa na sani. Mun gane ko? Shine kawai aka hana, amma sauran masallatayya duka ɗaya suke. Kun gane? Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗaure wannan, ya sunan wannan lokacin da yana mushriki. Eh, kun gani? Eh, ai bayan abin nan ne fatahu Makka ko aka yi wannan. Bayan fatahu Makka ne aka yi wannan, aka ɗaure shi. Don haka kun ga ma masallacin Annabi ɗin an shiga. Don haka Masjidil Haram wannan masallacin Makka ake nufi. Amma eh, masallacin Makka.
Masallacin
Amma ko shi wannan sauran masallatai idan ya zama babu buƙata saboda alfarmarsu da darajarsu, ba za a yadda su je su zauna ba, kamar babu wani purpose su zo su zauna cikin masallaci ba su yi ba. Kun gane ko? Wannan to don haka Masjidil Haram kawai.
Yanzu a Masjidil Haram, ko da buƙata ta kama, misali da muka yi na gyaran wani abu da ya shafi electric appliances haka, a ce dole sai wani mushriki, dole sai a tsaya ga mazhaban Malikiya kenan.
Eh. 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 Mm. Eh. Eh, to na farko kafin a buɗe abin nan sai an duba no matter how babu dama. Kun gane? Yanzu kaga lokacin tun can da tun lokacin Malik Faisal da ma musulmi suna baya-baya wajen abin nan, ai waɗanda suke abin nan na masallacin Makka da abin nan Atrak, Turkawa, wanda su tun a wancan lokaci sun yi nisa. Ka gane? Sun yi nisa ƙwarar gaske, duk abin da su ma Turawan.
Da wahala a ce akwai wani abu da ake buƙata a harami gashi wanda a duniya ba a samu wani Muslim expert wanda zai yi a masallacin haram ba. In dai solar system ne da suke da shi, in wuta ce, kun gane ko, in komai da ka sani akwai expert waɗanda mutane musulmanmu sun yi nisa, sun zarra. Amma a ƙaddara babu. In muka koma a cikin karatunmu ya gaya mana cewa illa an yi uzana bidukhuli fihi, ai ya faɗi wannan magana. In akwai permission na shiga, kaga permission ai wani dalili ke warranting a baka permission. To don haka in ya zama babu wanda ba mu zato, in ma ai ka san hukunci ana yin koda aka yi, to inda koda aka yi akwai wani abu, yanzu an zo da wani technology yanzu kila zuwa gaba.